Ya gaskiyar bayanin da ake ta raɗe raɗin cewar kamar lokacin da aka zo kan shari'ar da ta kai matakin Supreme Court ko kuma kotun koli, an zauna an yi wata yarjejeniya tsakanin shi Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma ita gwamnatin jam'iyyar APC. Ya gaskiyar wannan lamari?
Ni ban sani ba.
Babu wata yarjejeniya ke?
A ya ba ni ne zan faɗa ba, tunda ba ni ne Abba Kabir Yusuf ba. Amma matsala ɗaya ce, idan akwai wannan yarjejeniyar ma, to ya kamata a mutunta ta, ko ba gane ba? Saboda Bahaushe ma yana cewa dan tongo ba ke wanke tukunya. Wanda duk yake cika baki yanzu yake yi maka Allah yake Allah ya ko yake surutu, bai hana a ƙwace mana zaɓe a tribunal ba, bai hana a ƙwace a Court of Appeal ba. So now a Supreme Court sai abin ya canza, wanda in ka kalli judgment na Court of Appeal ma, za ka gane cewa judgment din ya yi favoring din mu ne, amma juyawa aka yi abin da aka. To shikenan, sai Supreme Court sai aka yi, to mu ɗauka ma APC ce ta shiga ta ce to shikenan, muna fatan za ka dawo cikin mu. Sai Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ce ya yarda. Kana ganin zai zama yayi wani butulci in yi wancan abu? Kana ganin wannan iya wannan abin da ka tambaye ni yanzu, wanda Allah ne ya sa ka zo ka tambaye ni, kana ganin cewa wannan abin shi kadai ba zai zama kuma cewa butulci ba ne in ya ƙi yin shi, kuma gobe idan zai yi mu'amala da wani zai ƙi yadda? Saboda haka duk fact ɗin da muke magana. Sannan kuma wani abu da mutane suke mantawa, shi fa jagoran nan bai face shi ba zai koma APC ba. Babu inda ya magana ya ce shi ba zai koma APC ba. Farashinsa ne bai kai ba. Farashinsa, domin ya bada farashinsa, to farashin ne bai kai ba.
Misali, farashin da za a yi na yarjejeniyar shigarsa jam'iyyar APC.
Yawwa, shi ne bai kai ba.
To shi kuma Gwamna Abba kenan, farashin da aka bashi ya yi daidai, shi yasa yake buƙatar
Ai farashin Abba bai wuce na takarar ba ai, ko da platform da na magoya bayansa. Shi ko farashin sa na takarar shugaban kasa ce ko vice president, to ko da farashinsa, to an zo gaba ko babu komai. Ni a fahimta ta, yau mutum ya fito ya zagi gwamnatin da ya mata, ya sa mata shugaban gwamnati, ya sa mata deputy governor, ya sa mata kwamishinoni, ya sa mata chief of staff, ya sa mata head of service, Ya sa mata shugaban majalisa, ya sa mata 'yan majalisu.
Shugaban majalisa.
Wannan gwamnatin ka fito ka ce ai gwamnatin banza ce a ciki, kuma kana da ɗa biological son ɗinka a ciki. Ha ba Alhaji, mafaɗin magana wa ne a wajen ta ba ba ne. With all due respect, wannan magana da nake faɗa shine ya kamata shugabanni su san irin maganganun da za su rinka faɗi. Na kalla, to yanzu misali ka zo ka ce an ci amana, to amana wa aka ci?
Ya wai suna ganin cewa mutanen da aka ɗebo aka tafi lokaci guda kawai a ce za a rabu da su a koma
Su waye mutanen? Ba wanda aka yar.
Yan Kwankwasiya ɗin.
Su waye yan Kwankwasiya? Me Kwankwasiyar? Me aqidar ta?
Ba ana ganin cewar shi jagora shine mutum
Eh, to in ka ce shi kadai, in ka ce to ai kaga wannan an tashi kuma da tsarin siyasa, an koma wani tsarin.
ya ce
In ka ɗauko constitution ɗin ƙasar nan, ai yayi hani da irin waɗannan tsarin. Ai political association ne, kuma freedom take da shi. Daga ran da aka ce babu freedom of politics, to a lokacin kuma ka karya tsarin siyasa ne. Yanzu ka bar ni yanzu misali, zan iya zuwa interpretation ba a kotu for this. Wani mutumi zai tafi wata jam'iyya wanda constitution ya bashi guarantee, ko ɗanka ne yanzu sai aka yaya, sai aka ce yaya. Yau a Najeriya nan an taɓa yi a Kwara State, Bukola Saraki, ko ba yi bane? Ha, to ka ce wai shikenan a tsarin nan. To yanzu mu zo mu ɗauko, in ka ce yanzu misali, na ga kalaman da jagora ya wanda ni ma zan ba da shawara, ya kamata a ce akalla shugaba zai magana ya rinka kallon maganganun da zai yi.
Akwai wata ba ta kamata ba.
Ba a zo gaba da yawa Yanzu na ga yi posting cewar wai ba shakka mutanen nan sun ja kaya, kuma in kun gamu da su su ce mana a gaya musu su je su zo su kawo su tuna da wanda suka yi wahala da su. Kafin Abba ya gwamnan Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne ya gwamnan Kano. In baka sani baka sani, Aliyu, duk gwagwarmayar da na yi a jam'iyyar NNPP, a jam'iyyar ANPP, ni fa a cikin wannan tafiyar fa, white paper da aka ce an ba wa Kwankwaso a wannan lokacin, ita ta yi motivating ɗina na bincika na ga me yayi, me ake cewa yayi. Tun a lokacin ina mataimakin shugaban karamar hukuma, amma haka na dinga gwagwarmaya har Allah ya kaddara aka dawo. To duk waɗannan abubuwan lokacin ma bai ma san ni ba, bai san ina yi ba. So ita tsarin siyasa, wato Aliyu, shine wani mutum ya arrogating powers ɗin siyasa ko kuma damar siyasa a karan kansa ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma kuskuren da shine yake haɗawa kansa da kansa. Bari baka wani misali. Yanzu suna ta maganar cewar an yi butulci saboda me? Saboda an ce ku taho a tafi wata jami'a. Ba fashe aka yi fa. Yau da zuwa aka yi aka ce yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf Ya fara witch hunting ɗin Injiniya Rabi'u Kwankwaso.
Ya fara yaƙarsa.
Ya fara yaƙarsa, yana cin zarafinsa, yana masa wulaƙanci, ko yana zagi, ko yana wani abu makamancin haka. To sai in ce to gaskiya ni ma na yarda ba a kyauta ba, kuma an yi mutunci, kuma ni ma zan goyi bayan wannan ci. Amma dan na zo da fahimta ta da makoma cewar to kuma ni abin da na kalla abu biyu ne. Policy ɗin jam'iyyar APC shine idan shugaba ya dawo, gwamna kenan, in ya shiga jam'iyya to shine shugaban jam'iyya.
Zai zama jagora.
Zai zama jagora. To kuma in ka ɗauki tsarin da ake NNPP, jagora daban, shugab abin nan daban.
Gwamna daban.
Gwamna daban. To saboda haka, tunda haka ne a tsarin NNPP, which means akwai sama da gwamna. A tsarin NNPP kenan akwai sama da gwamna. In an taho APC an kashe wannan. To wannan ma factor ce da za ta hana shi jagora ya shigo ciki. Kuma na ji hankalin masu ruwa da tsaki a cikin wannan, kuma na gaya musu wannan abin da kuke yi, ku gane cewar akwai fa impediment. Shi yasa ake maganar lamba ɗaya ko lamba biyu. Idan kana minista kana ƙarƙashi na, dan kana kuma shi al'amari ai kamar yadda masu magana suka faɗa, ita empire sai wata ta rushe sannan wata kita, sai babu wata gwamnatin san wata. Kuma duk waɗanda suka zama shugaban ƙasa, suka yi takarar shugaban ƙasa a Kano ko suka yi shuhura a Kano, ai gwamnatin ce, gwamnatin gwamna suka yi. A to shikenan, mu zo mu ɗauka Malam Shekarau ya yi takarar shugaban ƙasa a Kano, Rabi'u Kwankwaso ya yi takarar shugaban ƙasa a Kano. To duk in ka zo ka haɗa sai ka ga ai babban mukamin dai da ya fito da su ai gwamna ne. Mai girma gwamna, mai girma Kwankwaso ya yi ministan tsaro. Ba wani abu da ka zo har yanzu ka je na kamfen da shi akan ministan tsaro. Ya yi sanata, har yanzu ba wani abu da zaka je na kamfen da shi akan sanata. Magana gwamna ce. To gwamna Kano kuma ita babbar Kano babbar state din kuma da take da king maker ce. To tunda king maker ce, tana da guri a ƙasa, tana da national, akwai position take shi a national space.
wata alfarma da
To saboda haka duk inda yanzu aka yi wannan tafiyar, ko an ƙi ko an so, Allah ya ɗaga Injiniya Abba Kabir Yusuf.